طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحلي حياتنا ويفرش.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu da bibiyan mu a cikin wannan channel na ATV Adar TV, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan zama da muke yi na tsarabar Ramadan. To ga mu dai Allah ya kawo mu a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka, Ramadana Mubarak. Ina yi muku fata alkhairi, ina mu kawunan mu fata alkhairi da muka riske wannan wata. Ina roƙo Allah ya sa mu aikata ayyuka waɗanda za a amincewa da su, kuma waɗanda za su sa mu tsira zuwa ga mu shiga aljanna a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka. To yau muna so mu yi bayani akan mahimmancin sahur da kuma falalarsa. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Tasahharu fa inna fi suhur baraka." Lalle ne ku yi sahur, lalle a cikin sahur akwai albarka. Sahur yana da matuƙar mahimmanci. Fadal sahur la tafawwa imtisalu amrun nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata, yana da kyau mu yi riko da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa: "Tasahharu fa inna suhur barakatan", muttafaqun alayh. Ku yi sahur domin a cikin sahur akwai albarka. Mukhallafatan ahlal kitabi min al-yahudu wan nasara, domin mu saba ma ma'abuta littafi daga cikin Yahudu da Nasara. Kenan yana da kyau mu riƙi sahur da hannu biyu. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: "Fasalu ma bayna siyamuna wa siyamu ahlil kitabi akalatu suhur." Abin da ke rabewa tsakanin azumin mu mu musulmi da azumin Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, shine ci abincin sahur. Kenan sahur yana da matuƙar mahimmanci a gare mu baki ɗaya. Rawahul Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisi. Kenan da haka yana da kyau mu san mahimmancin sahur, hatta la tafawwatuka hadal ajr, kada wannan lada ta barkata yin sahur. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam: "As-suhur aklatan, as-suhur aklahu barakatan, fala tad'u walau anna yajra'u ahadakum jur'atan min al-ma'i." Ko da ɗayanku ya yi kwagawa guda ce daga cikin kwagawa na ruwa. Kenan yana da kyau, walau yana da kyau mu riƙi sahur yadda ya kamata. Kenan da haka a ranar yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa inna Allaha azza wa jalla", lalle ne Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatuhu, da mala'ikunsa, yusalluna ala mutasahharin, kenan suna yin salati ga waɗanda ke yin sahur. Kenan yana da kyau mu riƙe sahur da hannu biyu, domin sahur yana da matuƙar muhimmanci. Ba jarumta ba ce mutum ka ce kai ba za ka tashi sahur ba, saje za ka yi. Lalle wannan akwai ɗimbin lada a cikin al'amarin sahur. Kenan da haka shine bayanin mu na yau, mu riƙi sahur da muhimmanci domin faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai albarka a cikin sahur. Allah ya samu gane, kuma Allah ya samu yi riko da umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.